Jama'a, assalamu alaikum. Ina mai farin cikin kasancewa da ku a wannan lokaci. Sannan ina mai farin cikin shaida muku wani abu mai matuƙar muhimmanci wanda a wannan yanayi da muke ciki na yanzu ba kowa ke iya yin sa ba. Wanda kuma haƙuri, haƙuri, inna Allaha ma'as sabirin. Allah iya tare da mai haƙuri. Kai da ke da ku, ina cewa ku kasance masu haƙuri. Domin kuwa duk abin da haƙuri bai baka ba, to rashin haƙuri ma ba zai baka ba. Na faɗa haka. Shi haƙuri iya da matuƙar muhimmanci a ko'ina ka samu kanka. Idan ka ga azdan ko ka ga miji ya saki matarsa, me ya ja wani abun? Rashin haƙuri ne. Idan ka ga wani abu ya faru ko a kasuwa ko a wajen gun aiki, wani ya yi wa ɗan uwansa asiri don a sauke daga wajen aikinsa, me ya ja wani abun? Rashin haƙuri ne. To kai me yasa ba za ka haƙuri ba? Ka san cewa komai lokaci ne, kai ma naka iya nan zuwa. Shi Allah yana tsara rayuwa ne yanda ya zo a cikin littafinsa na ƙaddara. Ƙaddara ka ce cewa yaronka ne zai zama uban gidanka. Ƙaddara ka ce ɗanka shi zai zama mai arziki a gidanka. Haka Allah ya rubuta, bayan da ka iya haida a haƙuri. To me yasa ba mu yi haƙurin ba? Zan dakata nan, ku sani cewa zan dawo domin dole ne, ko in ce insha Allahu, mu kasance masu haƙuri. Allah ka tabbatar da zuciyarmu mu kasance masu haƙuri. Mu daina zalunta yan uwanmu akan abin da bai kai ya kawo ba. Don Allah, don Allah, don Allah ku gane cewa mu kasance masu haƙuri. Haƙuri babbar riba ce a duniya. Na gode.